Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ku alƙalai masu girma, abokan aiki da kuma 'yan uwa ɗalibai. Zan tunatar da ku gargaɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana, inda yake cewa ku kiyaye hassada domin tana cinye kyawawan ayyuka kamar yadda wuta ke cinye itace. Sunana Hafsat Aliyu Muhammad, ina wakiltar Hannafiya, kuma zan yi tsokaci ne kan irin ɓarnar da ke tattare da ɓarnar hassada da yadda aka ɓatar da mu daga tafarkin adalci. To, ‘'yan uwana ɗalibai, hassada guba ce, kuma Musulunci ta lissafa shi cikin manya-manyan zunubai. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gargaɗe mu daga gare ta cikin Alƙur'ani, inda yake cewa wala tahasadu, wato kada ku yi wa junanku hassada. Illolin hassada na da yawa, daga cikinsu akwai tana lalata dangantaka da abotaka, kuma tana haifar mana da ƙiyayya da ƙeta a cikin zukatanmu, tana haifar mana da baƙin ciki, kuma tana hana mu ci gaba da samun nasara duniya da lahira da dai sauransu. Ga ‘'yan uwana ɗalibai, ta yaya za mu yi maganin hassada? Addinin Musulunci ta koya mana hanyoyin da za mu kare kanmu daga yin hassada. Daga cikinsu akwai yawan karatun Alƙur'ani mai girma, yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, mutum ya wadatu da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ka so ma ɗan uwanka abin da ka so ma kanka, da dai sauransu. ‘Yan uwana, mu yi ƙoƙari mu kawar da hassada daga zuciyoyinmu, sannan mu gina soyayya da taimakon junanmu da kuma tausaya wa junanmu. Daga ƙarshe, Allah nake roƙo da ya kare mu daga yin hassada da kuma mai hassada idan ya yi hassada, sannan ya ƙunsa mana son junanmu a zukatanmu. Assalamu alaikum.